Ala an yanfa'uka, akan su amfane ka da wani abu kenan. Lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ba za su yi amfanin ka da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Wala wajtama'u ala an yadurruka, da za su haɗu akan su cutar da kai, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Rufi'atul aqlam, yaro ake gaya ma wannan, an riga an ɗauki alƙaluma. Waɗannan alƙaluma yaro kuma me zai gane da wani alƙaluma? Alƙalamin baban shi ko na malamin shi? Ashe kenan manzala yana magana da yara da matsaloli ma manya kuma suna ganewa, matukan za su gane. Domin gashi har yana ruwaito mana ya gane kenan, ya gane tsaf. Don haka ba wani shubha ba za a gane ba, amma ba su gane ba a yi tambaya mana. So nawa ma zai tambaya cewa mumini misalin shi kamar bishiyar ce mai amfanar da al'umma, ko ta ina amfanar da al'umma take yi. Wa zai bani misalin wannan bishiyar? Manyan ba su iya kamo ta ba sai yaro ne ya kamo, ya kasa faɗi saboda nauyin iyayen shi a wurin. Amma daga baya yake gaya ma mahaifin shi, ya ce ai da ka faɗi ni da ma ne murna cewa ɗana ne ya gano wannan itacen dabino ne. Kaga suna ta faɗin na daji ga ta a gabansu. To wannan ya nuna annabi sassan yana zama da manyan da ƙananan duk a majalisar ana tattaunawa. Amma ba wai ya kore ne cewa za ka iya gaya ma wani ilimi babba na sirri wanda ba za a gaya ma sauran ba, dan annabi sassan ya yi haka. Amma wai a ce kada a je gaban manyan malamai saboda karatunsu ya yi nauyi, ka je ƙasa-ƙasa, to wannan ba daidai ba ne. Ana kora mutane ne daga sauraro na manyan malamai. Kada a ce a je ƙasa-ƙasa, a'a, mu saurare su Fauzan, su bin Usaimin, Albani, bin Baz, mu saurare su. Insha Allahu nan za mu samu abin yi, nan za mu samu mafita, nan za mu samu amsoshin tambayoyi da suka rikice mana. Amma a ce sai dai ka tambayi naku na nan, ana maka katanga a wannan ba daidai ba ne. Shine yake bata mana shubuhin wannan batanci, bata su na biyu kenan yake yi, ko gaba ta biyu yake cewa rufi'atul aqlam, wanzala ya ce an ɗauki alƙaluma, wa jaffatis suhuf, takaddu sun bushe, kaddara an riga an kaddara tuntuni, ba za su yi amfanin ka da komai ba ko su cutar da kai da komai ba. Akhrajahu Ahmad cikin Musnad nashi, Tirmidhi cikin sunan nashi. Qala Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih, wal hadith sahahu al Albani fil silsilati sahiha. Rabi'an, na uku kenan muka ji, afwan. Sai na huɗu inda wannan shubaha take batacciya, anna hadhihi sunna sara alaiha al ulama'u, malamai ma karkace to ai annabi ne, a'a malamai ma sun yi, wa sara alaiha salafus salih, magabata ma na ƙwarai sun yi, sun tafi akan wannan sunna. Qala Umar bin Khattab, qad alimtu mata salahun nas wa mata fasaduhum. Yace ni na san yaushe ne gyaruwan mutane, yaushe ne bacin mutane, yaushe mutane za su gyaru, yaushe mutane za su ɓaci. In ka ga waɗansu alamomi, ya ce ni na san waɗannan alamomin kenan. Na farko ya ce idza jaa al-fiqh min qabl as-saghir, in addini ya zo ko ilimi ya zo daga wurin ƙarami, ista'sa alaihi al-kabir, sai manya su ji nauyi, nauyin su bi wannan ilimi din. Wa idza jaa al-fiqh min qabl al-kabir, in kuma ilimi ya zo ta gefen babba, taba'ahu as-saghir wahtadaya, sai ƙarami ya bi, sai duk su shiryu. Bai ma'ana halakan mutane san zuciya kan zo musu, suna jin cewa a wannan ƙarami ne, su ƙarami ta shekaru suke kallo. Amma a baya an gaya mana ƙarami ko wanda ya zo da dalili shine babba, yau wanda bai da dalili shine ƙarami. To ana cewa yara ne, yara ne, su shi ba su kenan, yara ne. To ba za su karɓa ba, sai su ji nauyin karɓa, sun fi ƙarfi. Ai shi halakar da Abu Talib ba zai karɓa abin ɗan cikin shi.
Zai kawo wannan abu ba zai karɓa ba. Shi ya halakar da su Abu Lahab duk. Ɗanmu ne zai taso ya ce kaza. To amma in wani wurin babba ne ya zo, sai ga an ji nauyi. Shi yana daga cikin abin da ya rage ma Malam Abubakar Mahmud Gumi ma matsaloli, duk da ya fuskanci matsaloli masu yawa, amma kasancewa yana daga cikin manyan ƙasa, ba yadda aka iya da shi a wani wurin. Shugaban alƙalai gaba ɗaya na arewa, aibu ya kai girman girma kuwa, ya kai girma a cikin girma, shugaban alƙalai gaba ɗaya na jihar Arewa. Don haka ba yadda suka iya da shi, sai dai tsaye gunguma da gefe-gefe. Kuma gashi yana tare da kusan shugaban ƙasa na lokacin, duk da firimiyan jihar Arewa ne, amma kusan shugaban ƙasa ne na yankin. Ya karɓe shi hannu bibbiyu kuma shugaban abin nan. To sai ya zama wasu baya da suka iya da shi ai, sai dai daga gefe-gefe ne ake ta gunaguni. Amma inda a ce ƙasa ne, tuni da sun nemi su darkake shi, ko a kulle shi a saka yashi, ko a yi mai abu, duk da sun yi ƙoƙarin haka tun da daɗewa. Ya ba da wannan labarin wanda aka tara mai sarakunan jihar Arewa lokacin bai da wannan mukamin, malamin makaranta ne kawai kamar mu, koyarwa yake a makaranta kawai. Aka nemi a ɗaga mai hankali lokacin Lugard na nan, aka yi taro a Kaduna a kan shi, shi kuma yana cin Sokoto, akan yadda za a yi maganin shi. Aka ce a bankaɗo fayil ɗin shi, laifuffukan da ya yi na baya, in an gano su sai a yi amfani da shi, sai a kore shi. Ƙila bayan an kore shi ya samu a kama shi a saka. Ya ce ba abin da ya faɗaga mai hankali a da'awar shi kakaf kamar wannan ƙadiyar. Ya ce yana abin shi a can, bai ma taɓa sanin wani ya sani ko zai sani ba, sai kawai ya ci ƙadiyya har ta kai ga sarakuna sun zauna a kan shi, kan ƙadiyar da ya fi su gaskiya. Limami ne yake jan sallah, babu ko sallah, ba alwala, ba alwala yake jan sallan juma'a kullum. Kuma in yayi su ma mutanen masallaci su yi, in yayi taimama su ma duk sai su yi taimama, sai ya yi sallah. Sai ya sa yara su daina zuwa masallacin, ya riƙa musu sallah a dan gida a cikin makaranta. To shi ne ƙadiyyar da wani kuma ɗalibi da ya taso daga nisan gari ya zauna wurin shi neman ilimi, sai aka ce yana ɓoye mutane don ya shirya jihadi. Ai fikirar da ke da daɗiya ce, don ya shirya jihadi a ƙasar nan. To haka kaga wai shi daga ma saman kenan, dubi abin da ya fuskanta. Manzon Allah ma in ka kalla ai daga manyan gida ne, daga babban gida ne. Amma duba abin da ya fuskanta, balle wanda yake ƙasa. Ko baƙonmu na je ya ce a Ghana Allah ya taimaka manya-manyan 'yan cikin garin Accra suka karɓi da'awan masu mukamai. Kuma abin da ya sa suka karɓi da'awan, wanda ya zo mana muhadara nan daga Sokoto domin ya dashe hasken salafiya, shi kamar suna da ɗan alaƙar jini da shi, amma a da sun tsinke tsawon lokaci. Yana mai faɗa cewa kana magana kan Ikhwan, kana taɓa Ikhwan, baka fahimce su bane. Ku fa kula da wannan ƙaddiyar. Yanzu nan masallacin Sururiya 'yan muntada nan su suke tarawa da katuran Ikhwan. Baka fahimce su bane. Ai mutane ne wanda ita wannan da'awa kowa ya ɗan yi nashi ƙoƙarin ne, daga nan ayi, daga nan ayi, har a kai ga nasara. Shi ne ya ce to me nasara har da za a kai gare ta, da kare da biri da ka gama magana, wai har a kai ga nasara. Ai nasara kenan in mutu akan hanyar sunna, ban bari an cakuɗa min ita ba. Shi kuma wata nasara daban yake nufi na kai ga gwamnati kila. A taƙaice dai sai ya ce gashi zan haɗa ka da wasu za su yi ma bayani a Ikhwan. Sai ya ba shi Larabawan Misra da katura 10 fa.
Dukkaninsu masu askakken gemu, sai guda ɗaya ne mai gemu, har da mai shan taba. Dukkan su aka tattaro mai su 10 suka je har Ghana. Sun je kan kadiyarsu don suna da harkokinsu da su da shi'a da mai kowa na har Ghana. To su ma sun ji, amma sai suka nuna mai kan kadiyar nan suka zo. Aka zauna, aka riƙa tattauna, aka riƙa tattaunawa. Suka riƙa nuna Ikwan an kafa ta ne don ta kawo gyara ga al'umma, menene menene, suna tawai so su wayar mai da kai kan Ikwan. Su kuma mutanen suna sauraro, mutanen aka ta nan ne ma suka ce wallahi ɗaya ya miƙe ya ce ya shaida salafiya ce gaskiya, saboda zancen gaba ɗaya shirme, an tara maka da katura 10, duk shirme suke maka. Ba Allah ya ce annabi ya ce, sai kauce-kauce, ko za ka kawo Allah ya ce annabi, sai a wani wuri mahallin shubha, ba a wurin shi. To haka aka tashi ana ma cikin muƙabala zan ce ko hiwar ɗin. Ka san mai shan taba kamar fitsari in ya matse shi, ya tashi ya je gefe ya busa. An ce wannan a fannin usulul fiqh yake doktoran shi, wannan kuma a gefen abin nan ne hadisi, wannan a gefen haka aka rarraba aka yi mai gabatarwansu. To dukkanin su barkansu da zuwa, me za su ce? Shi ne kawai faruwan mu da wai kafaɗanka ko kai waye na mukami, ba abin da ya dame ba kenan. Hujjanka mutuncinka, yi bayani menene kake da shi. In kana da gaskiya ta zo mu karɓa, in ba gaskiya a koma maka da abinka. Ala ayi halin, wannan ya nuna ita gaskiya tana fitowa kowane abu ya faru wanda ba daɗi, to akwai alherin da Allah zai fitar da gaskiya ciki. To wannan sanadiyan haka yasa su mutanen Accra a lokacin sun saurari zaman, har ya ce yana tsoron kawo su kada shubha ta huda su, amma wata zuciya ta sa ma ya je da su don gudun kada a canza magana. To sai kuma Allah ya sa suka fahimta, to sai ya zama bai tabuwa. Sun yi su kore shi, ba zai koru ba. Sun yi su hukunta shi, ba zai hukuntu ba. To wani lokaci akwai wannan fa'idan da ake samu, amma Allah ne yake ba da ita ba mutum ba. Saboda annabi sallallahu alaihi duk da matsayin da yake da shi din, ai sai da suka kore shi a gari ko? Haka abin yake. Shak Muqbil duk da matsayin da yake da shi cikin garin uwar shi da uban shi, shi ma yadda suka ce sun yanke mai hukunci bar gari yaki, suka kulle shi misali. Shakul Albani duk da ilimin shi da matsayin shi da karɓar shi ma dole sai da ya bar gari, ya zamo ya bar nan ƙasan, ya bar kamar bai da wuri da za a karɓe shi. Duk wannan jarabawa ne da yakan zo ma mutanen gaskiya, jarabawa ne da yakan zo ma mutanen gaskiya. Ala ayi halin da malam yana so ya nuna mana cewa wannan asari na Sayyidina Umar yana nuna cewa su halakan mutane na ga ƙin sauraron sigar. Don haka laifi kenan, ya tuhumce su da laifi, ya tuhumce su da laifi, tunda halaka ne za ta zo ta nan, to laifi ne. In wai ƙarami ya magana su sai su ji nauyi da isan karɓan wannan abin, ba za su iya karɓa ba, to halakar su ta zo. Ashe kenan sai yana yi mana ishara cewa ana sauraro ma daga sigar, ƙanana sun karɓo ilimi kuma suna ba da shi. Khamisan, na biyar, anna hadhihi shubha usirat wa ulqiyat fi rawi ash-shabab li'anna min khatat du'ati ad-dalala wa ahli al-manahij al-fasida tanfir ash-shabab min al-ulama wa tazhidihim fihim lihtiwa'i ash-shabab wa bath afkarihim. Mala yake cewa lalle wannan shubha an wato yaɗa ta, an wurga ma zukatan matasa ita, domin daga cikin tsare-tsaren da 'yan du'at ahalil manahijul fasida suke yi, wato tsare-tsare da mitin da dokoki da suke sawa da tsare-tsarensu da yau da kullum, 'yan manhajoji ɓataccen nan suna da wani tsari na tanfirar shabab min ulama, a kora matasa daga malamai, wata zihidihim, a gudar da su, a Ko wani ma da yake gaya mun a.